Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Sunana Amina Lawan. A yau tambayar da muke ɗauke da ita ita ce, idan aka ce misali yanzu ka ci gasar miliyan 25 kuma ga kuɗin a hannunka an baka, wani abu zaka fara yi da shi na farko? Ita ce tambayar da muke ɗauke da ita a yau. Da haka sai ku biyo mu domin ku sha kallo akan wani tashar tamu ta AMD TV Hausa. Na gode. Idan aka ce yau ka ci wata gasa ta miliyan 25 kuma ga kuɗin a hannunka cancarakas kana kallon su, wani abu na farko zaka fara yi da su?
Na farko zan samu na business, na juya su ɓangaren harkar takalma da wannan blouse da yake na san harkar ita, na saba da ita.
Shine abu na farko da zaka fara yi?
Shine abu na farko gaskiya da zan yi.
To baya da haka kuma sai me?
Za mu taimaka wa marayu, sakamakon gwamnati ba ta kula da su, ba ta kuma tallafa musu. Dole za mu kula mu kuma da ɓangaren.
Ka tabbata in ka samu ɗin za ka yi hakan?
Insha Allah. Ƙwarai kuwa za a yi, ba abin da zai hana a yi.
To mun gode sosai. Idan ka ci gasar miliyan 25 kuma ka ga kuɗin a hannunka zunzurutun su, me za ka fara yi abu na farko da su?
Abu na farko, abu da zan fara da su, zan fara gina masallaci. Sannan kuma zan gina gida, sai na aure.
Shine abin da za ka fara yi da shi?
Eh, abu da zan fara yi da shi kenan.
Baya ga haka kuma babu wani abu?
Eh, daga nan sai in kama sana'a.
A ra'ayinka kenan?
Eh, a ra'ayina kenan.
To mun gode. Idan ka ci gasar miliyan 25 kuma ka ga kuɗin a hannunka an baka su, wani abu na farko za ka fara yi da kuɗin?
To gaskiya idan Allah ya sa na samu nasarar samun wannan kuɗin, abu na farko da zan fara yi shine in duba su waye na kusa da ni wanda suke buƙatar taimako, in taimaka musu. Sannan ni ma in gina kaina. Yanzu yadda nake nan, matata ɗaya, ina da burin haɗa mata huɗu, gida da mota da sana'a mai ƙwari wadda zan ci in taimaka abokan neman da muke tare da su na yau da gobe. Shine babban buƙata.
Wannan shine ra'ayinka?
Shine ra'ayina.
Kuma ka tabbata in ka samu ɗin za ka yi hakan?
In Allah da tunda ko a yanzu akwai wanda muke tare da su wanda sun san cewa in Allah da muna musu bakin gwargwado, in Allah da dai mun samu za mu cika wannan ƙudurin insha Allah.
To mun gode su. Idan ka ci gasar miliyan 25 kuma ka ga kuɗin hannunka, wani abu na farko za ka fara yi da kuɗin?
Na farko zan yi aure, zan siya mota, tukunna zan taimaka wa uwata da ubana, don ko ƴan uwana ma ba zan taimaka ba.
Saboda me?
Kawai ga kuɗin, ai dama kuɗi sun fi ɗan uwa baiwa Allah.
Wani abu to bayan wannan kuma za ka yi da kuɗin?
To ai dama kuɗin su ne jin daɗin rayuwar duniya, ka sai mota, ka yi aure, ka gina gidanka, sai kuma ɗan jari da za ka ja.
Ka tabbata za ka iya yin hakan?
Insha Allah zan yi haka.
Mun gode. Idan ka ci gasa ta miliyan 25 kuma aka baka kuɗin a hannunka, wani abu na farko za ka fara yi da kuɗin?
Gaskiya abu na farko dai, the first one, zan fara murna da cin wannan gasar da na samu, kuma kasuwanci na wanda nake kai shi zan haɓaka, kuma in Allah ya bani ci gaba ma zan ƙara buɗe wani promotion ɗin na wannan garaɓasar da na samu na cin wannan kuɗaɗen.
Ka tabbata in ka samu za ka yi hakan?
Insha Allah, ai komai nufi ne na Allah, ba kai kake da kanka ba. Duk abin da Allah ya kaddara ma, in Allah ya azarta ka da wani ɓangare na rayuwa, to komai za ka ga in Allah ya taimaka za ka iya buɗe wani kasuwanci face wanda kake ciki, za ka ƙara samun wani buɗin wanda za ka ƙara buɗe wannan kasuwanci na wannan kuɗaɗen da ka samu.
To mun gode sosai. Idan ka ci gasar miliyan 25 kuma ka ga kuɗin an baka su a hannunka, wani abu na farko za ka fara yi da kuɗin?
To masha Allahu, na farko dai kuɗin nan zan taimaki 'yan uwa waɗanda suke cikin wani hali, kamar in ka leƙa asibiti za ga mutane suna cikin ƙunci, ba su da ainihin masu taimaka musu, manya ba sa irin tallafa irin wa'annan su dudduba. Wannan abubuwan shine farko abin da zan tattallafa musu. Sannan abu na biyu, masu ƙananan sana'o'i zan taimake su suma da su wa'annan kuɗin. Abin da ya rage ni ma zan taimaki kaina da 'yan uwana.
Wannan shine abin da za ka yi a ra'ayinka kuma idan hakan ya samu?
Insha Allah.
Ka tabbata?
Insha Allah.
Idan ka ci Za ka firgita kanka. Idan ka ci gasar miliyan 25 kuma.
Ba ka ga kuɗin a hannunka an baka, wani abu na farko zaka fara yi da kuɗin?
To ai ni bukatuna da yawa. Na farko dai zan yi gida mai kyan gaske in shiga ciki, kuma in faɗaɗa sana'ata. Kuma insha Allahu ta'ala, miliyan nawa ma kika ce?
25.
25. Eh, to ai suna da yawa. To gaskiyar lamari ni oda ma zan koma. A daina caka min kaya a nan kantin Kwari. Yauwa, ni ma in dinga leƙawa waje in gano yadda abubuwa suke kasancewa. Alhamdulillah.
Ka tabbata in ka samu wannan kuɗaɗen za ka yi hakan?
In Allah yadda, ko za ki dan bani in jaraba mu gani.
To mun gode sosai. Jama'a, assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, sunana Amina Lawan. A yau dai kacici kacici ne. A cikin abu guda huɗu muna so ka ɗauki guda uku ka bar guda ɗaya. Kamar aure, lafiya, kuɗi, ilimi. Muna so ka ɗauki guda uku ka bar guda ɗaya. Da haka sai ku biyo mu domin ku sha kallo akan wannan tasha ta mai suna AMD TV Hausa. Na gode. A cikin abu huɗu muna so ka ɗau uku ka bar ɗaya. Lafiya, ilimi, kuɗi, aure. To wanne ne?
Na farko na ɗauki lafiya, na ɗauki aure, na ɗauki kuɗi.
Ilimin fa?
Ilimi ai bai zama lallai ba, bai zama dole ba.
Ko na addinin Musulunci ne?
A'a, banda na Musulunci.
Za ka iya ajiye ilimin kenan?
Eh, zan iya ajiye shi gaskiya.
Ka tabbata za ka iya yin hakan?
Na tabbata.
Amma baka ganin cewar wasu abubuwan na rayuwa dole sai da ilimin?
Gaskiya ne, haka ne. Amma in dai ba na addini ba ne, bai zama dole ba.
Ka tabbata?
Na tabbata.
Tambayar da nake so in maka ita ce, a cikin abu guda huɗu muna so ka zaɓi guda uku ka bar guda ɗaya, kamar lafiya, kuɗi, aure, ilimi.
Salamu alaikum. Sunana Mujtaba Yahaya. Ni dai gaskiya wannan tambayoyi da kika yi mun guda uku, to wanne zan bari a ciki?
Guda huɗu ne, sai ka ɗau guda uku ka bar guda uku, sai ka bar guda ɗaya.
To, da wanne da wanne kika ce?
Kamar aure, lafiya, ilimi, kuɗi. To a cikin guda uku, guda huɗu ne sai ka ɗauki guda uku sai ka bar guda ɗaya.
Ai kowanne ina so in dai haka ne. Ba magana.
Amma ka san ba a haɗa ɗan adam su gaba ɗaya ko?
A'a, to kuma ai inda lafiyar ka zo kake kowanne a haɗa ma gaba ɗaya.
Kenan kai ma kana so a haɗa maka?
Ƙwarai da gaske.
Haka ne?
Haka ne.
A cikin abu huɗu muna so ka zaɓi abu uku ka ɗauka. Kamar lafiya, kuɗi, aure, ilimi. To wanne za ka bar guda ɗaya ka ɗauki guda uku, wanne za ka ɗauka?
Ina son ilimi, ina son lafiya, ina son kuɗi.
To auren fa?
Ai aure in kana da kuɗi ai za ka yi aure ko?
To amma ka san dai ba a haɗa wa mutum su gaba ɗaya ko?
Gaskiya ba a haɗawa duka. To gaskiya na ɗau aure na aje kuɗi.
To kuma in babu kuɗin da me za a yi auren?
Ai gaskiya akwai matsala. Tunda gaskiya sai da kuɗi ko da ka yi aure za ka ji daɗin rayuwa wajen zamanka da iyali. Zama da su ma in ba kuɗin gaskiya ba kwanciyar hankali.
Yanzu kai guda ukun da muke so ka zaɓa ka bar dai ɗayan a ciki still.
To gaskiya daga cikin guda ukun nan lafiya dai dole ce, sai da ita za a rayu. Sannan kuma auren ma ya kamata a matsayinka na ɗan musulmi sai ka yi shi. Sannan kuma ga lafiya. To gaskiya daga cikin huɗun nan dai na ce zan ware ɗaya akwai matsala.
To shikenan baka iya warewa ba kenan.
Gaskiya ba zan iya warewa ba.
A cikin abu guda huɗu muna son ka ɗauki guda uku ka bar guda ɗaya. Kamar lafiya, kuɗi, aure, ilimi.
A cikin abu guda huɗu in ɗau abu uku in bar guda ɗaya. To ai dukansu masu mahimmanci ne.
Amma ka san ai ba a haɗa ɗan adam su gaba ɗaya.
Eh, gaskiya ne. To gaskiya lafiya, ilimi, sannan sai kuma aure. Yawwa.
Kuɗin fa?
Eh, kuɗin su ma suna abu amma wannan su ne mafi gawa. In dai aka samu lafiya, aka samu lafiya, aka samu ilimi, to kuma wannan ɗin ma zai to insha Allah.
Amma dai ka san dole dai sai an bar guda ɗayan nan ko dole sai an cire guda ɗayan nan, ukun da ake so ka ɗauka.
Ni na cire kuɗin.
Ka cire kuɗin?
Na cire kuɗin. Eh.
To shikenan baka so kenan.
Eh, a ina son sun zo, amma ni ilimin shine a gaba.
Amma baka ganin su ma kuɗin suna da amfani, tunda da su ake neman ilimin, da su ake neman lafiyar, sannan kuma da su ake neman auren?
Gaskiya ne. Baki ji ba akwai wani masu karin magana suka ce inda lafiya babu kuɗi lafi lafi, inda kuma kuɗi babu lafiya kuma ai ba kanta. To so haka lafiyar da ita ce a gaba, in aka samu lafiya to insha Allah kuɗin ma za su samu.
A cikin abu guda huɗu, muna so ka ɗau guda uku ka bar guda ɗaya. Kamar aure, lafiya, kuɗi, ilimi. Ka ɗau guda uku a ciki sai ka bar guda ɗaya. Wanne ne za ka iya ɗauka ka bar guda ɗaya?
A ilimi mana.
Ilimi za abu guda uku muke so ka ɗauka ka bar guda ɗaya a cikin abu guda huɗu.
Ok, a cikin abu guda huɗu?
Ka ɗau guda uku ka bar guda ɗaya. Ilimi, kuɗi, aure, lafiya.
Zan ɗauka ilimi, zan ɗauka kuɗi, zan kuma ɗauka lafiya. Zan iya barin aure.
Auren fa?
Zan iya barin aure.
Kana nufin za ka iya yin rayuwa ba aure?
Idan zan kula da kaina, me zai hana?
Ka tabbata za ka iya yin hakan?
Ƙwarai da gaske zan iya. So na yarda da kaina.
To mun gode.
Saboda na yarda da kaina.
A cikin abu guda huɗu, muna so ka ɗauki guda uku ka bar guda ɗaya. Kamar aure, lafiya, kuɗi, ilimi. To don haka a cikin guda huɗu nan sai ka ɗauki guda uku ka bar guda ɗaya. Wanne za ka iya?
Ai gaskiya ba wanda zan iya bari daga cikin su waɗannan abubuwan da kika faɗa.
Ko saboda me?
Ai saboda kowanne abun yana da muhimmanci a cikinsa, domin shi ilimi ai shine gishirin rayuwa. Kuma haka nan sannan shi aure shi ma ai wani abu ne wanda da shi ne ake samun al'umman ma da za su samu su yi ilimin ma baki ɗaya. Kuma sannan shi sai me?
Kuɗi.
Sai kuɗi kuma, kuɗi kuma ai su ne rayuwar ma baki ɗaya da za a ci za a abu ne waye wanne ai kowanne ai abu yana da amfani.
To lafiyar fa?
A lafiya ita ce kuma ginshiƙi. Ba wani abun da za a ce za a yi shi ba tare da lafiya ba. Muna fatan Allah ya ƙara mana.
Yanzu kenan a cikin guda huɗun nan ba za ka iya ɗaukar guda ukun kenan ka aje ɗayan ba?
Ai ba wanda zan iya bari daga ciki. Kowanne da kuɗi da lafiya da aure da ilimi gaba ɗaya Allah ka ba mu duka huɗun gaba ɗaya ina son su.
Duka huɗun kana so?